Akwai maslaha a cikin shuru. Shi yasa da ake cewa wai silence is golden. Wannan gaskiya ne, ko a shari'a haka ne. Ba a cika regretting shiru ba, amma ana regretting magana. In dai ka ce wai komai sai ka yi magana ka ba da amsa, za ka yi da na sani. Sai ka koyi juriya, abu ya faru kaman bai faru ba, babu ruwanka, sai ka kawar da kai, shikenan, sai ka wuce. Ba komai ya kai a bashi amsa ba. Bahaushe ya ce wai sai ka ba wa kasuwa muhimmanci kake aika sautu. To inda kan yi mamakin mutane, wai ka ce wai komai sai ka sa baki, kuma komai aka faɗa sai ka ba da amsa, ba ɗabi'a ce ta musulmi ba. Ba ko a maganganun da za a maka ko a gidanka ko a waje, bai wuce kashi 2 ko 3 a cikin 100 ne ya kai ka buɗe baki ka ba da amsa ba. Mafiya yawa sai ka kawar da kai. Idan iyalinka ta maka magana mai muni, tana son ka tamka ne ku yi faɗa, sai kai shiru. To babu abu mai takaici ga shedan ɗin da ya harzuka ta irin shirin. Amma kana tamkawa, shedan sai ya gyara zama, sai haka da hularsa ya ci abu yayi. To ya san a gidan nan za a yi dabdala, za a yi fati a more, saboda ta yi shi ma ya yi. To ai farawa ne. Amma in aka yi shiru, ai ba a faɗa da dutse. In ka zo ka sami zoje ka dankwale shi ya shiru, ka zage shi ya shiru, to za ka ci gaba da yi? In ka ci gaba da zagin wanda bai tamka maka ba, ka zama mahaukaci. Saboda me? Shi yasa ba a faɗa da dutse, duk abin da kai ba zai baka amsa ba. So shi yasa dole a koyi shiru. Ke ma idan ya shigo gida a fusace, bai ki kaza, sai ki shiru kaman ba a ce komai ba, sai ki shiru, ki rabu da shi, ki kawar da kanki. In kin gai sai ki yi murmushi, ki yi murmushi. Haka ake yi wa namiji, saboda namiji iya da wahalar sha'ani. Wani namiji wallahi kaman tsohuwar roka yake. Allah wallahi wani Allah, mu maza yadda ka san tsohon roadmaster, ka san mashin roadmaster dago baya jin gyara in ya tsoho, da wani namiji haka yake. Saboda in kika tamka din, ko ce ba sa kika yi sannu da dawowa mai gida, to bala'i ne. Wani namijin kuma fa in yayi dirin yayi dirin, kika ji ya shiru bai gama ba, half time ya je shi zai dawo. So sai ki haƙuri, ko kin bi shi gaskiya, kar ki haura, ki rabu da shi a haka. Sai ki duba me yake so in ya da'a masa. In wani girki ne, a ji a dan masa aka. In wani dan abun sha'awa ne, duk abun da ya san kika san yake so, ke karki masa magana, sai ki masa abun da yake so. Duk abin da yake so, to sai a masa take ki tuna. In kika yi, to cikin sauƙi zai sauko. Amma in kika ce sai kin tamka, ko maganan alheri kika yi, sai ya bakar magana. Tsakaninki da shi zaki shiga da yake assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ki shiga. In ya amsa bai amsa ba, kada ranki ya ɓaci. Dan kina iya shiga ba sallama din ma wani zai miki bala'i. Ya kika shigo mun ba sallama, kuma ba za a shiga kan musulmi da sallama ba. In kika fita kika yi sallama kika sai ce mai gida ba ka amsa ba, sai ce to ai mala'ikun rahama sun amsa miki. Ba haka ake ai maza ka rabu da mutane wallahi. Wai wasu 'yan duniya ne a cikin mu. Kai Allah ta'ala ya samu wanye lafiya.